Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ko sun tunzura mata gidan ta wani gurin ne. Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
A'a. Mala Awalu, ya na ganka a nan?
To ai ni ina ɗaki tun jiya. Me ya faru?
Amma na kai fassin ga ku a Lagos, musifa na faruwa ta kashe ku?
Kawai na ga an turo a group WhatsApp ne. Na yi posting a Facebook.
Mala Awalu, irin wannan abin da kuke yi fa musifa kuke haddasa wa. Ku kuke haddasa fada a jihar nan, ku kuke haddasa fada a ƙasar nan. Yaushe mai hankali da ilimi zai irin wannan abin da ka aiwatar? Wannan kuskure ne, wannan laifi ne.
Mutanen mu fa na ga an turo ana ta kashewa.
Yanzu kawai saboda wani yayi postin din ana bala'i ana masifa, kai ma sai ka yi. Nan zuwa ne in sanarwa da mahaifiyarka ga ka can a Lagos kana cikin musifa a taya ka addu'a, kuma sai in same ka a gida. Allah subhanahu wata'ala ya tsine wa masu tayar da fitina. Fitina a kwance take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, ku kiyaye harshen ku. Mun yi magana da 'yan Lagos, kowa bai san abin da ke faruwa ba. Na yi tunanin ɓangaren da kuke ne bala'in yake faruwa.
To ai ni mutanen mu aka yi posting ana ta kashewa.
Ƙarya ce. Mutane suke amfani da wannan kawai don jin daɗin rubutu a ce daga su. Yanzu misali ka ɗauka ma a gaske ne wannan musifar ta faru a Lagos, sai kai ka zo ka yaɗa, sai abin ya afku a Kano. Ka san da cewar jihar Kano cibiyar kasuwanci ce. Duk abin da ya fara faruwa a Kano yana watsuwa ne a ƙasar na har ma ya shiga Afirka baki ɗaya. To kuskure ne. Da a ce daga bakinka aka ji sharri, gara a ce alkhairi aka ji. Dan Allah mu zauna lafiya. Idan muka samu muka zauna lafiya, jihar mu ta Kano za ta ci gaba da samun ayyukan alkhairi daga gwamnatin jiha. Ita kanta gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba za ta samu gabatar yi muku da abubuwan alkhairi ba sai da zaman lafiya.
Gaskiya ne, na gode. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa.
Wannan saƙo ne daga sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, wato Malam Abba Anwar.